Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo gida bayan shafe kwanaki 4 a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha, inda ya halarci taron ƙungiyar tarayyar Afirka a karo na 35. A sa'ilin da yake birnin Addis Ababa, shugaban ya halarci tarika da dama tare da gudanar da tattaunawa wacce ta hada ta hadda ta ministan harkokin wajen ƙasar Gini Bissau, Sudi Barbosa, wacce ta yi wa shugaban ƙasar bayani game da yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta. Buhari ya sauka a filin saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da misalin ƙarfe 3 na rana agogon Najeriya. A nan kuma, hukumar shirin abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta ce mutum miliyan 13 ne ke fuskantar matsananciyar yunwa a faɗin kasuwa, wato a faɗin kusurwar Afirka, saboda fari da ake ci gaba da fuskanta. Rashin amfanar girbi da ƙarancin abinci na tursasawa iyalai barin gidajensu, a cewar WFP, kuma ana buƙatar taimakon gaggawa domin kare afkawa cikin bala'i. Shekaru 3 aka yi a jere ba a samu damuna mai albarka ba, kuma farin na ci gaba. Amfanin gona na ta lalacewa, dabbobi na mutuwa, sa'an nan mutane miliyan 13 a Habasha da Somaliya da Kenya na cikin matsananciyar yunwa. Kayayyakin abinci na ta tsada, kuma rashin samun amfanin gona sosai ya sa babu ayyukan yi a ɓangaren noma, wanda hakan ya sa iyalai ke shiga cikin matsi a wajen ciyar da kawunansu. WFP ta ce idan har ba a samu taimako ba, to za a fada cikin bala'in jin kan da ake gudu. WFP dai ta ce tana neman taimakon dala miliyan 327 domin magance farin wajen samar da abinci da kuɗaɗe a tsakanin al'umma da abin ke shafa. Majalisar Jihar Zamfara ta ce ta aikewa mataimakin gwamnan jihar Mahadi Aliyu Gusau sanarwar cewa za ta tsige shi daga kan mukaminsa. Shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar Shamsuddin Hassan ya shaidawa tashar talabijin ta Channels wannan labari a birnin Gusau, a Gusau babban birnin jihar ta Zamfara. Ya ce majalisar za ta tsige mataimakin gwamnan daga kan mukaminsa ne saboda tuhumar da suke yi masa da cewa ya aikata laifuffuka a ƙarƙashin sashi na 190 da 193 ɗaya a cikin baka, biyu a cikin baka, a ba ca dukkaninsu a cikin baka na tsarin mulkin Najeriya. Majalisar ta kuma tuhumi Mahadi Aliyu Gusau da azurta kansa da kuɗin al'umma ta haramtacciyar hanya, bayan da ta ce ya karkatar da kuɗaɗen jihar ga wasu bukatun ƙashin kansa, baya ga kitsa wani shiri na damfarar jihar. Yayin da mataimakin gwamnan ke cewa bai aikata wani laifi ba, majalisar ta ce ta aike Mahadi Aliyu Gusau sanarwar tsige shin ta hannun sakataren gwamnatin jihar. Nan kuma kwanaki 4 kenan, wato har yanzu dai muna jihar Zamfara, inda kwanaki 4 kenan bayan kai wani mummunan hari wanda ya sanadiyar mutuwar mutane akalla 12 a karamar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Har yanzu 'yan bindiga sun hana ajiya ɗauko gawawwakin domin yi musu jana'iza. Harin na ranar Juma'a a Daraga ya yi sanadin tarwatsewar mazauna garin zuwa gudun hijira. 'Yan sanda a jihar ta Zamfara sun ce suna ƙoƙarin shawo kan matsalar tsaron da ta addabi jihar. A nan kuma wasu 'yan bindigar da ake kyautata zaton 'yan fashin daji ne sun afkawa yankin karamar hukumar Bakori ta jihar Katsina, inda suka kashe mutane da dama tare da sace dagacin garin Guga a ranar Litinin da daddare. Wani mazaunin garin da ya nemi a sake sunansa saboda tsaro ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC Hausa cewa maharan sun tafi da matarsa da 'yarsa, sa'an nan suka kona gidansa. Maharan sun afkawa garin na Guga da misalin ƙarfe 10:30 na safe suna harbin kan mai uwa da wabi. Haka zalika, 'yan fashin sun tafi da mai garin Guga Alhaji Umar Bala. Daga cikin wasu manyan mutanen garin da aka sace a harin akwai Alhaji Usman Baban Yara da Ado Hassan da Malam Umaru Dan Asabe. Yanzu kuma sai batun shari'a, inda hukumomi a Najeriya Suka ce suna iya miƙa wa Amurka jami'in ɗan sandan nan Abba Kyari domin ya fuskanci tuhume-tuhumen da hukumar 'yan sandan Amurka ta FBI ke yi masa idan buƙatar hakan ta taso. Ministan Shari'ar Najeriya Abubakar Malami shine ya bayyana hakan a yayin wata ganawa da ya yi da tashar talabijin ta Channels. Ministan ya ce hukumomin ƙasar nan na aiki tare da jami'an Amurka akan tuhume-tuhumen da ake yi wa Abba Kyari da mutumin da ake tuhuma da aikata damfara ta intanet Ramon Abbas, wanda aka fi sani da Hushpuppi. Wannan batu ne da ya shafi yin aiki tare da tsakanin ƙasa da ƙasa, kuma muna aiki tare, kana ana samun ci gaba. Sai dai Minista Malami bai ce komai ba akan abin da gwamnatin ƙasar nan za ta yi idan Amurkan ta buƙaci da a miƙa mata Abba Kyari, banda cewa kawo yanzu ƙasashe na ci gaba da duba batun. 'Yan sandan ƙasar nan dai sun fara bincike tuhume-tuhumen da ake yi wa Abba Kyari ne bayan da wasu bayanai suka fito daga hukumar 'yan sanda ta FBI akan alakarsa da ɗan damfarar nan Hushpuppi, wanda a halin yanzu ke tsare a wani kurkukun ƙasar Amurka. Tanan ma kwata kotun tarayya da ke Kano ta ɗage sauraron shari'ar wani ɗan gwagwarmaya Mahadi Shehu a bisa tuhumarsa da yaɗa bayanan ƙarya da niyyar tunzura jama'a akan gwamnatin jihar Katsina ta hanyar yin amfani da kafafen sadarwa daban-daban har zuwa ranar 28 ga watan Fabrairun da muke ciki da kuma ranar 1 ga watan Maris mai kamawa. A zamanta na ranar Litinin, kotun ta fara sauraron shaidar masu kara, inda shaida na farko, sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, ya musanta dukkanin zarge-zargen da ake yi wa gwamnatin jihar Katsina na yin sama da faɗi da dukiyar al'umma. An dai gurfanar da Mahadi Shehu ne a ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2021 da laifin yin kazafi ga gwamnatin jihar Katsina, sai dai ya musanta wannan zargi.
IG ya kawo ya gurfanar da Mahadi Shehu akan issue ɗin zarge-zarge da ya ma gwamnatin jihar Katsina. Kuma mun fara ba da shaida. Kun ga sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ya fara da buɗe wannan ba da shaida ɗin, ya yi bayanai wanda suka nuna cewa abubuwan duk da aka yi kazafinsu wanda Mahadi Shehu ya yi ba gaskiya ba ne, kuma ya an tambaye shi dalilai kuma ya yi bayanin dalilan. Abin da ya rage yanzu, za mu gabatar da takardu wanda za su tabbatar da cewa waɗannan abubuwan ba gaskiya ba ne a ranar da aka ce za a dawo kotun.
To kamar shaidu nawa kuka tanada za ku kawo?
Muna tunanin za mu kawo tsakanin shaidu 5 zuwa 6 wanda za su yi magana akan wannan kazafi da aka yi ma gwamnatin jihar Katsina da kuma jami'anta.
A nan kuma wasu 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar nan ƙarƙashin gamayyar da suka kira Progressive Youth Movement ko kuma PYM sun janye ƙarar da suka shigar ta neman a tsige shugabanta na riko ko kuma a cire shi daga kan mukaminsa, wato gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni. 'Yan ƙungiyar ta PYC a ƙarƙashin jagorancin shugabansu Princess Zahara Mustapha Audu sun halarci babbar kotun tarayya da ke Abuja a ranar Litinin 7 ga watan Fabrairun shekarar 2022 da muke ciki, inda suka gabatar da buƙatar dakatar da shari'ar. Shugabar ta ce sun shigar da ƙarar ne tun da fari saboda wani saɓani da aka samu a jam'iyyar, abin da ta ce tuni an sasanta shi. An shawo kan waɗannan matsaloli ta yin amfani da hanyoyi na cikin gida na jam'iyyar, abin da ya sa kenan muka zo domin janye karar da buƙatar da muka gabatar da a dakatar da shari'ar a ranar Litinin. An dakatar da shari'ar a hukumance, a cewar ta. A watan Disamba shekarar 2021 ne ƙungiyar ta shigar da kara a kan jam'iyyar APC da gwamna Buni da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, inda take korafi daga cikin abubuwan cewa bisa tanadin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 183, Buni a matsayinsa na gwamna mai ci ba zai iya riƙe wani mukami kuma ya gudanar da aiki a jam'iyyar APC ba. A nan kuma rikicin shugabancin jam'iyyar APC a Kano na ƙara ɗaukar sabon salo bayan da ɓangaren da Sanata Ibrahim Shekarau ke yi wa jagoranci ya yi watsi da sanarwar uwar jam'iyya akan sulhunta rikicin 'ya'yanta na jihar. Matsayar tsagin Sanata Shekarau da ya zaɓi Alhaji Haruna Ɗanzago a matsayin shugaban jam'iyya a jihar ta Kano na da alaƙa da baiwa gwamna Abdullahi Umar Ganduje jagorancin kwamitin da zai warware matsalar. A wata hira da tashar kafar yada labarai ta BBC ta yi jim kaɗan bayan fitowar sanarwar jam'iyyar APC ta ƙasa, Sanata Ibrahim Shekarau ya ce sun yi watsi da wannan sanarwa kuma ba su amince da ita ba.
A cewarsa, matsayinmu akan wannan sanarwa matakai ne kamar guda uku a duk zaman da muka yi kamar sau biyu ko sau uku, wanda mai girma Gwamna Ganduje yana wurin da mukarrabansa da waɗanda mu ma muka je tare da su ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar, gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni. An dai nemi kowane ɓangare da ya bayyana matsayarsa da abin da suke son a yi da shawarar waraka akan wannan matsala. Dukkaninmu mun bayar da namu, a cewar Shekarau. A nan kuma an buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta rattaba hannu akan dokar yaƙi da cin zarafin mata da ƙananan yara. Gamayyar ƙungiyoyin mata ne suka bayyana hakan da sanyin safiyar Talatan nan a yayin wata zanga-zangar lumana a ƙofar shiga fadar gwamnatin jihar ta Kano. Matan sun gudanar da zanga-zangar ne ɗauke da kwalaye masu saƙonni daban-daban. Mai magana da yawun ƙungiyoyin matan, Aisha Umar Muhammad, ta ce samar da dokar zai rage yawaitar cin zarafin mata da sace-sacen ƙananan yara a jihar ta Kano.
Empowerment Emancipation ƙungiya ce ta mata da ta daɗe a wannan harkan, tana bayyana kuma tana neman gwamnati ta yi supporting ɗin VAP Act ɗin, sannan kuma Child Protection Law. Sannan kuma muna neman cewa kowa ya san cewa mace cewa ba cin zarafin mata ba abin da ya kamata a yi ba, a daina cin zarafin mata da yara. Sannan kuma muna neman cewa waɗannan laws ɗin a yi passing ɗinsu kamar VAP Act ɗin, Child Protection. Sannan kuma kowa ya san cewa cin zarafin mata baya cikin ma addini, addini ba ta yarda a ci zarafin mata ba. Sannan kuma muna neman cewa a san yadda za a yi akan waɗannan fyaɗen da ake wa mata da yara da sace-sacen yaran da ake yi da kuma cin zarafin mata. Muna neman yadda za a dakatar da shi a nan a arewa, sannan a Kano. Na gode.
A nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan jiragen sama ta dakatar da yajin aikin da ta fara. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, Sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja tamu ta Channels TV ko Channels 24, ko shakka babu za ku ci gaba da samun labarai da ɗumin su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin namu zai dora, inda masu amfani da wayar salula da ke ƙoƙarin sabunta layukansu a faɗin ƙasar nan sun kasa yin hakan saboda matsalar shafin hukumar rijistar katin ɗan ƙasa ta Najeriya wato NIMC. Da yake magana a kan ƙorafe-ƙorafen mutane, kamfanin sadarwa na MTN a Najeriya ya ce shafin na NIMC baya aiki a halin yanzu. A cewar kamfanin na MTN, ku yi haƙuri da mu, ba za mu iya sabunta layukanku ba ko kuma ingantawa a yanzu. Idan muka magance matsalar za mu yi muku ƙarin bayani. Muna neman afuwa da halin da kuka shiga. A gefe guda kuma, NIMC ta tabbatar da samun matsala a ranar Asabar, wacce ta alakanta da aikin gyara da take gudanarwa, inda ta ce NIMC na sanar da jama'a cewa shafin rijistar katin ɗan ƙasa baya aiki a halin yanzu saboda wani aikin gyara da ɗaya daga cikin kamfanonin da ke samar da sabis ga hukumar ke yi. Ta kuma kara da cewa NIMC na tabbatar wa 'yan Najeriya da cewa sabis ɗin tantance layukan zai dawo da zarar an kammala wannan aiki. Da sanyin safiyar Talatan nan gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan da ke aiki a ɓangaren sufurin jiragen saman ƙasar nan suka janye yajin aikin da suka shirya, wato da suka shirya shiga a faɗin ƙasar nan. Ƙungiyoyin sun fasa ɗaukar matakin ne bayan da suka rattaba hannu akan wata sabuwar yarjejeniya da gwamnatin tarayya a yayin wani zama na musamman da aka yi a shalkwatar ma'aikatar kwadago ta ƙasar nan a ranar Litinin a birnin Abuja. Manyan batutuwan da suka janyo barazanar yajin aikin sun hada da rashin biyan ma'aikata sabon albashi mafi kankanta, wanda tun a shekarar 2019 ya kamata a fara biya. Batu na biyu kuma shine jinkiri wajen fara amfani da sharuɗan aiki kamar yadda suka shafi ma'aikatan da ke aiki a hukumomin gwamnatin tarayyar Najeriya. Ministan kwadago da ayyukan yi na Najeriya, Mr. Chris Ngige, ya tabbatar da kulla wannan yarjejeniya. Wata wasiƙa da ke fayyace matakan da ya dace su ɗauka a kan biyan albashin ma'aikata ƙarƙashin dokar albashi ta bai ɗaya ta shekarar 2019 na cewa mun yadda a tsakaninmu cewa hukumar da ke tsara albashin ma'aikata a Najeriya za ta aike wa dukkanin ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya, har ma da waɗanda ba ma'aikatan gwamnatin ba. Daga ƙetare kuma, an ji aman bindigogi a kusa da wani gidan rediyo mai zaman kansa mai suna Capital, wanda aka fi saurare a ƙasar Gini Bissau a ranar Litinin ɗin nan. Rahotanni sun ce 'yan bindigar da suka kai harin sun lalata kusan ɗaukacin kayan aikin gidan rediyon da ke babban birnin ƙasar Bissau, wanda ke da alaƙa da rediyon Muryar Amurka ko VOA na gwamnatin Amurka. A watan Yulin shekarar 2020 ma an taɓa kaiwa gidan rediyon na Capital hari.
An kuma ji ƙarar harbe-harben bindigogi a cikin gidan gwamnatin ma. Lamarin da ya tayar da hankula, inda jama'a suka riƙa guje-guje da tserewa daga ofisoshinsu suna komawa gida. An shawarci ministoci da sauran mambobin majalisar zartaswa waɗanda suka kasance a fadar gwamnatin ƙasar da su bar ginin. Akwai tarin sojoji ɗauke da manya da ƙananan bindigogi, kuma an killace harabar ma'aikatar cikin gida, aka hana ababen hawa wucewa. Lamarin da ya faru ne kwanaki 6 bayan yunkurin juyin mulkin da aka yi wanda bai yi nasara ba. An kashe akalla mutane 11 a cewar hukumomi a yunkurin na ranar Talata, sa'ilin da sojoji suka yi ƙoƙarin hamɓarar da gwamnatin shugaba Umaru Sissoco Embalo. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce kwanaki masu zuwa za su zama masu mahimmanci wajen yayyafa ruwan sanyi akan rikicin Ukraine, bayan wata ganawa da ya yi da shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha. Shugaba Putin ya ce an samu ci gaba a yayin tattaunawarsa ta farko da wani shugaban yammacin duniya a birnin Moscow tun bayan da aka girke dakaru a kan iyakokin Ukraine. Rasha ta yi watsi da batun cewa tana shirin yin kutse a ƙasar Ukraine. Sai dai shugabannin ƙasashen yammacin duniya suna ƙara nuna damuwa akan yiwuwar ɓarkewar rikici. Jami'an Amurka a ranar Lahadi sun ce Rasha ta girke kaso 70 cikin 100 na dakarun da take buƙata domin yin kutsen. To daga fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta sanar da sauya fasalin yadda tawagar ƙasar nan Super Eagles za ta kasance. NFF ta ce mai horas da ƙungiyar na riko Augustine Eguavoen zai ci gaba da aikin da yake kai, a yayin da tsohon dan wasan Eagles din Emmanuel Amuneke zai zama mai taimaka masa. A sanarwar da hukumar ta fitar mai ɗauke da sa hannun sakatare janar ɗinta Dr. Muhammad Sanusi, ta ce hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya ta kai ƙarshen barin Augustine Eguavoen ya ci gaba da horas da Super Eagles a matsayin kociyar riko, a yayin da Emmanuel Amuneke zai yi masa mataimaki. Haka ma hukumar ta ce tsohon ɗan bayan ƙasar nan Joseph Yobo da kuma Salisu Yusuf za su shiga cikin mataimaka huɗu da ƙungiyar ta naɗa. Daman Amunike ya yi aiki da NFF a matsayin kociyan 'yan ƙasa da shekaru 20. Sanarwar ta kuma fito ƙarara ta bayyana cewa ta dakatar da yarjejeniyar da ta tsara kullawa da Jose Peseiro, wanda ake sa ran cewa zai karɓi aiki daga Eguavoen da zarar an kammala gasar cin kofin nahiyar Afirka. A nan kuma ana alakanta dan wasan Faransa Kylian Mbappe da komawa Real Madrid idan kwantiraginsa ta kare da Paris Saint-Germain a ƙarshen kakar bana. Sai dai dan wasan mai shekaru 23 ya ce bai yanke hukunci ba akan makomarsa, a cewar jaridar Amazon Prime. Sai kuma inda kociyan West Ham David Moyes ya ce Declan Rice mai shekaru 23 ya haura fam miliyan 100, a yayin da kungiyoyi irin su Manchester United, Chelsea da Manchester City ke zawarcinsa, in ji jaridar Metro. Chelsea ta fuskanci babban koma baya bayan dan wasan da take hari Niklas Sule mai shekaru 26 ya amince da koma Borussia Dortmund daga Bayern Munich, in ji jaridar Mirror. Arsenal ita ma ta fuskanci babban koma baya ƙoƙarin farautar dan wasan nan Christopher Nkunku mai shekaru 24 bayan da RB Leipzig ta dage cewa wato ta dage akan cewa dan wasan zai tsawaita zama da ita, in ji jaridar Sky Sport ta ƙasar Jamus. Dan wasan Faransa Karim Benzema ya buƙaci tattaunawa da shugaban Real Madrid Florentino Perez a yayin da yake fargabar rasa gurbinsa a ƙungiyar idan aka sauya Erling Braut, wato idan aka siyo Erling Braut Haaland daga Borussia Dortmund, in ji jaridar Onze ta ƙasar Faransa. Manchester United ta amince da cinikin fam miliyan 12 akan dan wasan tsakiyar ƙasar Brazil Andreas Pereira da Flamengo ta gabatar da tayi a kansa, in ji jaridar Universo, wacce da ita maka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.